Ke fa?
Kai dakata. Zan baka zaɓi uku. Idan ka zaɓi ɗaya, ka dace. Idan baka samu ba, su afka maka.
Ai babu wani abu da zaki ce na zaɓa ban zaɓe shi ba. Faɗi ina sauraron ki.
Ka zaɓi wanda za ka iya bada amsa a ciki. Domin sai da Abba ya min tambaya kafin na fito.
Ina jin ki. Daidai da ni ne. Duk abin da zaki faɗa, faɗi ina jin ki. Duk wani abu da za a tambaye ni, ina da amsar bayarwa.
A gidan nan amma Abba sata. Kuma ka san mu uku ne a gida, kamar yacce ka sani. So nake a maƙalawa ɗaya a cikin mutum biyu.
Wa kenan ke kike so a maƙalawa?
Ko dai ka ce kai ne ka sata, ko kuma ka ce Hajiya ce mahaifiya. Na farko kenan. Na biyu kuma, ina da ciki.
Kai haba Sadiya.
Ai da saura a hakan da kake gani. To ina da ciki. Idan ka san za ka aure ni, ka ce kai ka min shi ne mafita.
Kai, wasa ne wannan.
Ai yanzu aka fara wasa. Na ƙarshe shi ne, ka bar gidan nan, ka rinƙa zuwa sati-sati. Idan kuma ka ƙi, to ba ni ba.
Kai, kai, munafunci ne kawai wannan aka haɗa shi. Amma bari Alhaji ya zo, zan ji amsoshin tare da tambayar.
Shine na ji abin da aka yi jiya, kuma na amince. Saboda haka Sadiq, ku sasanta kanku da kai da Sa'adiya. Saboda ai abin nan cikin daɗin rai da kwanciyar hankali. Idan har fa ba kwa son abin da nake so, ni ma zan fara ƙin abin da kuke so.
Alhaji, ina ganin abin da yake akwai, mu ci gaba da addu'a Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Amin.
Na gode Alhaji, Allah ya saka da alkhairi.
Amin Sadiq.
Ni Abba akwai wata alfarma da nake so guda ɗaya.
To, tun kafin ji wannan abin da yake nema, ina so ki sani fa cewa ni kaifi ɗaya ne. Bismillah, ina jinki.
Abba, idan ba za ka damu ba, so nake ka ɗan ƙara min wata 2 saboda in yi tunani sannan kuma in ƙara shiri.
To shikenan, na ji, na kuma amince. Sai zan fita, sai na dawo.
To shikenan, Allah ba da sa'a. Allah ya
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Hajjaji Makatu.
Safiya, ke ce a gidan?
Sanni ya gida.
Alhamdulillah, tana nan ƙalau.
Wallahi lafiya.
Ya maman ta?
Wallahi lafiya ƙalau.
Ya baban ki lafiya?
Lafiya ta ma ce in gaishe ki.
To ina amsawa.
Sadiya tana nan kuwa?
Eh, tana nan. Sadiya.
Na'am.
Ai zafi ai sanyi.
A'a.
‘Yan mata.
‘Yan makaranta. Ka shiga ciki kenan. A'a, ‘yan makaranta an dawo.
Me yasa wayar ki baya shiga sai a yi ta kiran ki, a ta kiran ki ba ta shiga?
In ga miki wancan maye ne kawai sai na kashe waya.
Kin ga yanzu ba wannan ba, Sa'id fa ya ce ba zai samu damar zuwa ba.
To, kin san ya za mu yi? Kawai mu je mu same shi.
To ya zan yi da shi?
Na san yadda zan yi. Hajiya!
Na'am.
Hajiya, ya Allah ki zo ki taimake ni, ina son zan raka ta za ta tafi. Kuma ba kuɗin mota. Wai ba ta da kuɗi.
Ko tafiya za ku yi?
Wallahi Hajiya, za mu tafi wani guri kuma. Mu ɗin kin san samarin yanzu ba ba da.
To dama yaushe to za shi.
To yanzu bari mu je. Sai mun dawo Hajiya.
To shi kenan, sai kun dawo, a kiyaye hanya.
Salamu alaikum. Yau ma na za ta ki sa'a kamar irin wancan lokacin. Da fatan dai rakiya za ki yi ba unguwa za ki je ba.
Haka ne gaskiya, rakiya zan je. Amma daga nan zan wuce unguwa. Ban yadda ka tsaya jira na ba, saboda wancan lokacin ka yi min abin da ba shi kenan ba.
To kin ji abin da ƙawarki ta ce fa.
Ni na zo mu je wani guri tare da ita, amma ban sani ba ko ka yi mata waya.
Sai ta buguna. Ba zan janye san ki ba sai dai mutuwata. Akwai laifi wanda ke soyayya da wauta. Hakan na afuka ba zai yi in karyata ba. So ne. Ina kwanan kiyar budurwa mai tsafta da sauran kallo ga wanda bai haɗu da kewa. Ina zan je na samu ko da madadinta ba zai yiwuwa ba ni wacce ba za na riƙa ba. Da kyan kallo da kyan shirya gare ta, duk wanda ya kushe ta ko dare ba zai kai ba. Aya. Iko na tafi, a dole zan dawo ga zuciya tana ta kai kawo a dinki ne kullum take kiwo. A baya na fadda kari na zo cikin karɓa, babu ke kusa da ni na san ba za na yi ba. Ki tallafin so a gare ni zo ki ɗan duba, ki zan jure duk wahala kanki ne ba zan gajiya ba. So ne. Ki saka ni cikin ɗaki, ko da a mafarki ne, ki zana kan doki, ko da tunani ne, tafiya ta na shirya, ki ban ko sako ne. Kullum ni da san ki zuciya ta ke kwana, ina ta tunanin ki duka safa da rana. Ki yo bincike a kai na ba za na hana ba. Aye. Ko ɗan aiki na samu a fadar ki zanye, in kika kore ni zan faɗa ƙani kayi, ko kuma in wuce kufai in waɗa bulaye. In kika kyare ni to zan rasa martabata, in kika hantare ni kin zama to mai mugunta. Alaba da zan haɗa ran da na cika burikana. S Adam daga Allah.
Ka gani, ka gani kwalelanka.
Na san ke Hajiya ce kina da kuɗi.
Ba yawa.
Me amfanin wannan rayuwar? Ke kullum baki da abu sai tsaftar guri.
Bara ki dinga haɗin da tsoron Allah ba, Aisha.
Ina zan iya wannan?
Ko don ba ni na haife ta ba malam, shi yasa kake irin wannan.
Kasuwancin ta ta tafi.
Kin san yar business ce ai Aisha.
Kin san business ɗin namu ya? Kai, duniya kenan. Kai ba ta mutum kake ba amma shi ya sa ka a gaba.
Kina ji na malama, ki fito baro baro sassato, ki fito ki bar kayana da na aji.
A'a, tsaya.
Ki uku ki karɓa. To shikenan.
Mafarki,